Kaga wasiya ce mai kyau. Haka kullum musulmin ƙasa ɗiyanmu gaba, irin shawarwari na rayuwa, musamman ɗiyanmu mata. Wani shi ma wannan kalmomi ne kullum mukan maimaita su. Yau ‘'ya'yanmu mata suna buƙatar mu riƙa musu nasiha da wasiya. Yau in Allah ya baka ɗiya mace, kar ka ƙyale ta. Jama'a, akwai wasu ababen da ba iyaye ne ya kamata su saɗiyansu gaba, su musu nasiha, su faɗa musu. Yanzu kaga yana da kyau a wannan zamanin namu baba ya kirayi ɗan shi, musamman baligi, ya ce mai: kaga lamarin shaye-shaye, kaga lamarin zinace-zinace, ban yarda ba daidai da minti ɗaya ka samu kanka a ciki. Wallah kuma wannan kalma za ta mai amfani wa zai riƙa tunawa, sai ce babana kullum abin da yake faɗi min kenan. Dan in an yi sallah babana zai yi kira na ya ce ina maka wasiya, kar ka zamanto mai shaye-shaye, kar ka zamanto mai zinace-zinace. Yaro yana riƙe abin da iyayen shi suke faɗa. Yau ko mutuwa kai sai ka ji ɗan yana faɗa, Allah ji kan babana, haka babana kullum yake maimaitawa. Kaga ka ɗora shi akan turba mai kyau. To yau ka duba lalacin da ya same mu, uwayen da za su ba da tarbiyya su ne ba su da tarbiyya. Mahaifin da a gidan shi, a cikin gidan shi, gaban matar da ɗiyan zai kunna sigari, sigaruwa. Mahaifi ne wai uba, baba. Jama'a, wallahi akwai abin takaici. Baban da zai ba da tarbiyya jama'a, a gaban matarka da ɗiyanka, ko da za ka sha, ɗan uwa mai daraja, ka je wani wuri ka sha saboda 'ya'yanka. Ya za ka kunna karan sigara a gidanka a gaban matarka da ɗiyanka? Kaga baka kimanta matarka a matsayinta na mata ba. Sannan 'ya'yanka ka ɗora su akan duk abin da suka sha, kai ka koya musu. Kake tunanin Allah zai barka a haka? To kaga irin musibar da muke fama da ita, wanda zai ba da tarbiyyar bai san me ya kamata ba. Allah shirya.